Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Sunana Yahaya Hassan Iyata, ni zan jagoranci wannan shiri a daidai wannan rana ta Juma'a, 10 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1446 hijirar ma'aiki, wanda kuma ya daidai da 13 ga watan Satumbar shekarar 2024 miladiya. Kai tsaye a cikin filin ina tare da wato Kwamanda Murtala Muhammad Umar, kwamanda na ƙungiyar Munazzamatul Fityanul Islam, wato First Foundation na Young Muslim da ke Najeriya, da za mu tattauna da shi akan shirye-shiryen da suke na gudanar da mauludi a birnin tarayya Abuja baki ɗaya. Kwamanda Murtala Muhammad Umar, muna maka barka da shigo a cikin filin.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi.
To kwamanda, kai tsaye za mu je ga ita ƙungiyar ma baki ɗaya kafin mu shiga ga shirye-shiryen da kuke na gudanar da shi mauludi. Me ya haifar da ita samar da wannan ƙungiya da kuke kira First Aid Foundation of Young Muslim, wato ƙungiyar bayar da agajin gaggawa ta matasa na haziƙan matasa na addinin Musulunci da ke Najeriya? Me ya jawo hankalin ko ga ya kamata bayan ƙungiya ta Munazzamata da ake da ita uwa baki da ta gasa ko kafa wannan ƙungiya?
To, alhamdulillah, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, salatu wassalamu ala sayyidina Muhammad al-fatih ma kulli wal qatil ma sabaqa nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqan qadri miqdaril azim. Alhamdulillah, kamar yadda muka sani, ita wannan ƙungiya ta First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria of Munazzamat Fityanul Islam ƙungiya ce da take da babban headquarter a babban birnin tarayya Abuja, wanda wannan ƙungiya tana cikin shekara na uku kenan da kafuwa. Alhamdulillah, kusan dai wannan ƙungiya tana da manufofi kashi daban-daban, musamman ganin ta gina ruhin al'umma a bisa tafarkin addinin Allah da sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai hanyoyi na zamani da yawa wanda wannan ƙungiya take da su na tsarurruka don ganin ta cimma wannan manufa nata. A baya, kafin wannan ƙungiya, muna cikin ƙungiyar YMCN, wato First Aid Group. Wani waƙiya ya zo ya ɗan gitta. Dalilin wannan waƙiyar, saboda
kamar a ce rashin fahimta tsakanin ku ita uwar ƙungiya ko dai?
Eh to, ba za dai mu kira shi rashin fahimta ba, saboda har yanzu muna zaune lafiya da su.
To, za a iya cewa saɓani.
Na'am, to alhamdulillah, za mu iya kiran shi saɓani, saboda har yanzu gaskiya muna zaune lafiya da su.
Amma dai akwai saɓanin da ya gita da ku ya kamata.
Akwai ɗan rashin fahimta da ya ɗan shiga kaɗan, wanda wannan ya sa muka ga cewar a maimakon a ce muna aikin Allah, a dukkanmu alƙiblar mu ɗaya ne. Domin na sha gaya ma ɗaukacin 'yan agaji a duk lokacin da muka haɗu wajen taro na ƙasa akan cewar duk ƙungiyar da kake, manufar mu ɗaya shine Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk kyan uniform ɗinka, in dai sunan shi agaji na addini, baka da manufan da ya wuce wannan. Sai dai kawai a ce ƙila kuna da irin tsarurrukan ku na ƙungiyar ku da irin manufar ku saɓanin ta ƙungiyar mu, amma duk manufar ɗaya ne. A to gaskiya muna da cikakken fahimta da su, domin duk abin da ya taso nasu suna gayyatar mu, kuma muna amsa gayyata. Sannan mu ma duk abin da ya tashi namu muna gayyatan su, kuma suna amsa gayyata.
To, wata rana za a ce kila za ku iya zuwa ku haɗe ta zama ƙungiya ɗaya, ko dai baka da wannan tunanin?
Eh to, nan abu ne wanda lokaci ne zai zo da shi, domin ba mu san gaibu ba, ko ba gaskiya ba? Ba mu san gaibu ba, amma dai kamar yadda na gaya ma, manufofi ne masu girman gaske wanda ya sa nazari ya zo mana domin a kafa wannan ƙungiya, domin akwai abubuwa da yawa da muke hangen ya kamata a ce a addini an same su ko an kai matsaya a kansu, musamman a ƙarƙashin ɗarikar Tijjaniya. Domin a iya fahimta na, duk wanda ya shiga ƙungiyar agaji, Da yawa za ka samu 'yan agaji sun fara ne tun suna yara ƙananu, iyayensu ke ɗaukan su suna danƙa su hannun kwamandodi domin sha'awar aikin da kuma 'ya'yansu su tashi a cikin tarbiyya ta addini. To amma in za ka duba sai ka ga wani ya girma har ya tsufa a cikin tafiyar, amma tafiyar ba ta amfana masa komai ba. Daidai abin da nake nufi shine mun san muna yi don Allah ne, amma akwai abubuwa da kila in muka yunkura gwamnati za ta iya kallon mu a kai, kamar samun tallafi ɓangaren karatun zamani da na addini, kamar samun tallafi ɓangaren jari masu ƙananun jari da suke cikinmu, kamar samun tallafi a sauran ɓangarora da za a samu sauƙin rayuwa. To sai muka ga cewar ya kamata a ce wanda ko ya tsaya ya jajirce ya ce zai yi ma Allah aiki, to ya kamata a ce shi ma in dama ta samu a kyautata masa.
To kamar ɓangaren chapter da za a ce ta jihohi jihohi, duk jihohi akwai kwamandoji na jihohi, akwai na ƙananan hukumomi, kamar yadda muka san ita ƙungiya ta Munazzamata ta farko da tana da wa'annan kwamandoji tun daga matakin ƙasa da jihohi da ƙananan hukumomi amma da mazaɓu.
Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta First Aid Foundation ƙungiya ce wadda Allah ya sa mata albarka, domin kamar yadda na gaya ma, shekara 3 da kafa wannan ƙungiya, muna cikin shekara na ukun kenan, amma zuwa yanzu muna da jihohi da yawa wanda jihohin suna da ƙananun hukumomi, ƙananun hukumomin suna da ƙananun rassa, wanda in ba zan manta ba, ko sati 2 da ya gabata mun karɓa kusan membobi 50 da suka shigo a jihar Kano, wata ƙaramar hukuma da ake kira Kiru. So wannan yana daga cikin matakin nasara da wannan ƙungiyar take samu. Kuma abin da ke jawo ra'ayin mutane shine ganin manufar ƙungiyar ya bayyana ƙarara kuma a cikin ƙanƙanin lokaci, sai ya sa duniya ta karɓa ƙungiyar, kuma ya sa daga sassa daban-daban ake kiranmu, irin Maiduguri, Adamawa, duk yanzu muna da membobi a wannan yankuna. Sai a kira a ce muna bibiyan shafinku, muna ganin ire-iren ayyukan da kuke yi da manufofinku, shi yasa muke son mu ma mu shiga wannan tafiya taku. Domin kaɗan daga cikin abubuwan da zai ƙara jawo hankalinka shine ɓangaren karatu na zamani. Kamar yadda muka sani, yanzu dole sai da ilimi na zamani za a iya tafiya. In ba ilimin zamani, dukkan uniform ɗinka akwai inda za a iya zuwa a aje ka. To sai zama wannan ƙungiya Allah albarkace ta da shugabanni tun daga matakin ulama zuwa masu sa uniform, masu ilimi na zamani da na addini, kuma suna da ƙwarewa a shashinsu. Kowa kusan tun daga misali ni 001 na ɗaya a ƙungiyar, kwamanda na ƙasa, zuwa duk executive dina, kowa za ka ji a gwamnatance akwai ofis ɗin da yake aiki, kuma ga ɓangaren da ya karanta ya ƙware. To wannan sai ya sa muka ɗauko wannan experience ɗin namu da Allah ya ba mu da muka je makaranta muka karanta kuma muke aiki a ma'aikatunmu, sai ya sa muke kawo a cikin tafiyar agajin domin ƙara wayar da kan al'umma. Misali kamar yanzu ni pharmacist ne, na karanci ɓangaren magunguna. Akwai scholarship da muke samo ma 'yan agajinmu wanda suke zuwa suna karatun health. Sannan akwai makarantu da muke collaborating da su da sauran hukumomin lafiya, domin in za a je outreach mukan sa 'yan agajinmu, saboda muna da medical team a cikin tafiyar tamu.
Ba da tallafin kula da lafiya kenan.
Bayar da tallafin kula da lafiya. To muna da ƙwararru a ciki wanda muka ware department ne mai zaman kansa. To mukan iba wasu daga ciki sai mu tura su tare da hukumar lafiya, za su je a bayar da magunguna kyauta, a yi test kyauta. Mutum in ma yanayin jinyar nashi ta kai ga sai ya gana ga asibiti, to mukan yin jagoranci don ganin an samu sauƙi a asibitin in an je. So wannan yana daga cikin ayyuka wanda yake da tsada ko a cikin ayyukan agajin, domin in za ka je ka duba kalmar agajin gabaki ɗaya, ai agaji taimakon gaggawa ne.
To duk wani ɗan agaji yana alfahari da aikin sashen lafiya saboda tambarinsa kenan kuma sunansa kenan. To shi yasa ka ga wannan gefe ba mu ɗauke shi da wasa ba. Akwai gefuffuka da yawa, amma wannan ne da ya zo a cikin bayani wanda za mu iya a kawo yanzu.
To kwamanda, a taƙaice da kai abubuwan da kake ganin za ka iya lissafa tun bayan kafa wannan ƙungiya wanda za ka ce wannan abubuwa kun cin musu, ga kuma abubuwan da kusa gaba yanzu kuka so ku cimma.
Alhamdulillah, sosai. Na farko, lokacin da muka kafa wannan ƙungiya, iyakacin cikin Abuja.
Ƙwarai, birnin Abuja kawai.
Yawwa, ƙungiyar take motsi. Kamar yadda na faɗi, zuwa yanzu a shekara 3 da ba ma mu kai ga karasawa ba, ya kai ga muna da jihohi kusan jiha 15 a ƙasa, kuma jihohi 15 ɗin nan manyan jihohi a arewa.
Kowace jiha akwai kwamanda.
Akwai kwamanda, akwai kwamandodin ƙananan hukumomi, kuma akwai jiha ɗaya wadda muke da memba 300 a cikin wannan jihohin. Suna da membobi sun kai 300 adadinsu a yawa. Wannan nasara ne mai girman gaske. Ko wata 2 da ya gabata mun je Kogi State. Da muka je Kogi, mun kaddamar da Kogi, suna da membobi kusan mutum 250 zuwa 300. Wannan yana daga cikin babban nasara da wannan ƙungiya ta samu. Nasara na biyu shine wannan ƙungiya ta samu gindin zama a gwamnatance.
Kuna da rajista da hukuma?
Muna da CAC registration national, na ƙasa ga baki ɗaya, national level, wanda gwamnati da abin da muke yi tana kallon mu, tana kiran mu. Domin ko jiya ina tunanin hukumomi kashi daban-daban sun gayyace mu domin tattaunawa ta musamman da su, saboda su ma akwai gefen da muke taimaka musu da membobinmu wajen ayyuka na sirri da kuma in za a gudanar da wasu ayyuka na ƙasa gaba ɗaya, muna taimakawa da membobinmu domin su bayar da gudunmuwa. So wannan yana daga cikin babban nasarar da muka samu, wanda alhamdulillah a yanzu ina sa ran a gwamnatance ba ofis ɗin da za a ce bai san da zaman mu ba. Mun jiya ina tunanin mun zagaya wajen jakadu na ƙasashe, embassy. Ina tunanin mun shiga embassy sun kai embassy 20 da wani abu. Kowane embassy mun shiga, wasu muna bayar da takardu, wasu muna ganawa da su saboda shirin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muke shiryawa na wannan sati, ranar Monday mai zuwa da zai wakana.
Wanda Litinin din.
Eh.
To kamar me kake kallo a matsayin ƙalubale tun bayan da kuka fara wannan tafiya, wanda ya ce za a zama a ce ya zama ƙalubale gare ku, kun gaza magance shi, ko kuna so ku magance abin ya ƙi magantuwa?
To alhamdulillah, kamar yadda muka sani a rayuwa, ba ƙungiya ba, personal, Allah ya jaraba bawa da ƙalubale. Ba za ka taɓa cewar yau ka waye gari ba ka samu kanka 100%. Dole sai ya zama akwai abin da ya zama maka ƙalubale a rayuwanka, kana ƙoƙarin kawar da shi, shi kuma Allah na cewa ba yanzu ba. A yanzu a wannan ƙungiya tamu, kusan in ce babban kalubalen da yake gabanmu kuma muke ta ƙoƙarin magancewa shine a ganin yadda za mu zauna lafiya da dukkan ƙungiyoyin agaji ƙasa baki ɗaya. Domin alhamdulillah mu ƙungiya ce mai son haɗin kai, kuma ƙungiya ce mai bin doka da oda. Muna ƙoƙarin ya zama cewar kowace ƙungiya mun yi ƙoƙari mun zauna da su lafiya, saboda wasu
Kun kulla kawance na gudanar da ayyuka
na gudanar da ayyuka, eh, domin wasu ƙungiyoyin za su ga kamar cewar mun taso cikin shekara 2 zuwa 3 ga wani mataki da Allah ya kai mu. To kila ba wai na ce akwai ƙungiyar da ke jifan ba ne, amma kila za a kalla wannan abun. To mu kuma muna ta ƙoƙarin ya za mu kawar da wannan a idan ƙungiyoyin agaji, domin mu zama uwa ɗaya uba ɗaya, mu tafiya akan tafarki ɗaya. Wannan yana tunanin bamu da wani abun da muke ƙoƙarin mu ga mun kalubanta ko in ce mun yaƙa wanda ya wuce wannan. Ba wai yana faruwa ba ne, amma saboda mun san halin ɗan adamtaka, to komai na iya faruwa, saboda muna haɗuwa wajen da sauran ƙungiyoyin agaji ƙasa ga baki ɗaya, ya zama muna da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu, wanda duk abin da ya taso, kamar yadda na gaya ma, tsakaninmu da YMCN.
aiki kawance da sauran
Za ka zo hidimar mu, za mu zo hidimar ka, mun zama dai uwa ɗaya uba ɗaya, tunda duk dai manufar tamu iri ɗaya ce. Wannan shine babban abin da nake tunani. In har akwai, gaskiya bai wuce wannan ba.
To kwamanda, kuna maganin shirya maulidi, maulidi kuma na za a ce da tattaki ko na wanda za a tafi baki ɗaya a zagaye gari, na zagaye gari. Menene tarihin maulidi a taƙaice ga iya sanin da kai?
Daga iya sani na? To alhamdulillah, maulidi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in taƙaice maka tarihi dai kawai, iyayenmu sun haife mu mun tashi mun gana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma halartar wajen maulidin da iyayenmu ke yi da mu yasa muka fahimci menene maulidi. Tun a cikin gidajenmu muka san me maulidi, domin iyayenmu alhamdulillah masoya manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu da aka ce na annabi ne ba sa wasa da shi. To shi yasa duk inda aka ce hidimar annabi ne za a kai mu, domin kila in muka ji a waje zai fi tasiri akan nasa. Ka san yarinta yadda take. A mun taso mun ga ana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan ƙarshe shine maulidin manzon Allah, a iyakacin ilimi irin nawa, Allah da kansa ya fara manzon Allah maulidi.
Ta yaya?
Alhamdulillah, a yanzu in ka ji an ce maulidi, ana gayyatar mutane ne domin a yi murna da zagayowar ranar da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A lokacin da manzo Allah sallam ya zo duniya, Allah ya aiwatar da abubuwa da yawa da yakan nuna aya ƙarara, wanda shi da kansa yake murna da wannan babban bawan nasa wanda zai zama rahama ga talikai ya sauka a duniya. Misali daga ciki shine a kafiran wannan zamani akwai abubuwan da suke bauta mawa, wanda tunda suke wannan bautar gunkuna ne, ba su taɓa ganin gajiya wannan abubuwan bautar nasu ba. Amma ran da aka haifi manzo Allah sallam, to ranan sai da suka rushe wannan gumakan. Na farko kenan. Sannan na biyu, Allah ya haskaka duniya saboda zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duniyar ta yi hasken da ba taɓa yinsa ba, ba don komai ba saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana a wannan lokaci. Baya ga haka, duk wani wanda yake mushiriki ne a wannan lokacin, ya kai tunkawa mushiriki ne, to ya san babban saƙo ya zo a duniya, ya san babban saƙo ya zo a duniya. To duk wannan abubuwa ne wanda Allah ya yi domin ya nuna wa mutane cewar wani babban bawa ya zo wanda babu irinsa duniya da lahira, kuma shi karan kansa yana murna da zuwan wannan bawa nasa. Wannan shine a taƙaice.
Tarihin maulidi. To kamar shi wannan maulidi na tattaki da kuke yi, za a iya cewa an san sadda aka fara tattakawa ana zagayawa da sunan maulidi, tunda da sadda aka taso an san abin da ke maulidi, a zanna cikin gida a yi abinci a rarraba da sauransu, ana murna maulidi ya zaga. Amma daga baya aka fara zagaye gari, ana gayyato 'yan wasu gari masu shigo tare da masu nishadantarwa iri daban-daban. Ya wannan abin ya fara? Daga ɓangarorin malamai akwai wanda ke ganin wannan biɗa ce da ba za a ansa ba. Ya za ka iya kare kanka game da wannan maulidi aiki na tattaki na zagaye gari?
To alhamdulillah, wannan maulidi na zaga gari da ake yi, a fahimta na shine ba wani abu da ya kamata a fito a yi sama da a fito a zaga gari. Dalili na a nan shine, na farko, wanda ya fito ya bi layi ya zaga, saƙo ya fi isa inda ake son ya isa, saɓanin wanda yake zaune a guri ɗaya ya ce zai yi majalisi.
Bambancin maulidin zagaye da na majalisi da ake na zama
Guri ɗaya. Na'am, domin akwai wanda in ka ce za ka kai gidan rediyo da gidan TV ne wajen majalisin, kila bai da tibin kallo kuma baya sauraron rediyo. Amma in yana zaune ya ga tawaga ta wuce, zai tambaya, wannan tawagar me ake yi? Za a ce ana maulidin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Na biyu, ai maulidin kusan an kirkire shi ne domin 'yan islamiyoyi yara, domin za a ga su ne kan gaba wajen tattakin. Hikimar haka kuwa shine shi yaro, kamar yadda muka sani, duk abin da za a yi a lokacin da yana farkon shekaru, yana son ya ga wannan abin yana zo masa a siffa ta kamar a ce ko wasa ko waƙe.
Na nishaɗi.
Na abin da zai nishaɗantar da shi, to ya fi shagaltar da shi ya ɗauka karatu. In ka kula, in aka fito za a tafi wannan tattakin, in islamiyoyi ana ba su kasidodi da suke rerawa. Bayan an isa, a ba su fili kuma su yi karatuttuka kashi daban-daban. Wannan kasidodin saƙo ne fa ake isarwa zuwa ga zukatan matasa, yara ƙananu, domin littattafai ne ake karantawa ana fassarawa. To sai ya zama shi yaro in ya ji an ce za a je zagayen maulidi, to zai rinka shauƙi, zai ringa jin daɗi. Domin menene? Gani yake in ma akwai wani wake da ya iya islamiyan su a can ya fi cancanta ya je ya bayyana shi. Na biyu kenan. Na uku, da yawa muka kama hanya muka tashi daga Mabushi, kafin mu isa filin taro, wato National Stadium, za ka ga wasu da yawa ba musulmai ba ne, amma za su tsaya su fito suna bidiyo saboda abin ya ba su sha'awa, da kuma ganin yadda aka yi abin cikin tsari, da kuma ganin yadda aka tsabtace tafiyar. To za ga sun fito suna ɗauka suna jin daɗi. Wasu ma sukan kashe uzurinsu, ba musulmai ba ne, amma da mota su rinka raka wannan tattakin har sai an kai yadda za a kai, kuma ba musulmai ba ne. Wasu za ka ga musulman ne, masoya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma sako bai isan musu cewar za a yi maulidi wannan ranan ba. Suna kan hanyar su za su ga ana wannan taron. To za ka ga sun koma sun je sun kawo abinci ko ruwan sha, don da yawa za ga an zo da
pick up kayayyakin tallafi.
Kayayyakin tallafi an zo, ba mu san daga ina ba ne. Sai ka ji an ce wani bawan Allah ne yake wucewa ga ana wannan taron, shine odan wannan ruwan aka kawo. To duk wannan in ba a zagaya ba, wannan saƙon ba zai isa ba.
To komanda, kamar a mauludin zagayen wasu kan sa alamar tambaya kan abubuwa da dama da ke faruwa, kamar wasu kan ga ba su jin daɗi ko su ce ba su yadda da irin cakuɗo maza da mata wajen yin mauludin zagaye, da rairaye da muke gani ana yi, da kaɗe-kaɗe waɗanda ake ganin wannan in dai musulunci ake ma aiki, to kamar ya yi hannun riga da koyarwar shi manzan Allah da ake murnar zagayowar shi, wanda ba haka ya koya ba, kuma bai amince da kayan kaɗe-kaɗe ba ko da irin cakuɗo maza da mata. Har wasu ma, kamar yadda muke gani a bidiyo da ake da, za ka iya cewa ko sukan wuce gona da iri. Wane ko yana daga cikin abin da ku kun yarda a yi shi lokacin maulidin zagaye, ko kun amince? Saboda kila za a ce ko rana ce ta musamman, za a iya yin komi ko ba komi, ko komi ne mafitan.
To alhamdulillah, zahirin gaskiya shine duk wanda zaka ga ya fito in dai maulidi ya kawo sa, a cikin abu uku akwai ɗaya. Na farko, ko masu maulidin sun gayyace sa gayyata ta hannu da hannu, ko kuma kila ɗan abu ya rima ne a sha kiɗa, amma ali ɗarikar Tijjaniya ne, kila ba Tijjani ne, ya zo ne don soyayyen shi da maulidin. A kila ya zo ne domin tashi irin manufar daban, ko ya ɓata sunan maulidi, ko kuma personal a rayuwarsa yana da wani ƙudurin da yake son ya cimmawa. To wannan yana da bambanci da wanda
suka shirya maulidi.
Suka shirya maulidin a bisa tsarinsu. Misali, kamar mu, mukan zama da malaman islamiyoyi, mukan zama da ƙungiyar sha'irai, mukan zama da ƙungiyar zakirai. Duk wata ƙungiyar da muka san cewar, duk wasu al'umma da muka san cewar suna da ƙungiya ko kuma zawiya inda suke ɗaukar karatu,
ko tsarin shugabancinsu.
Muka yau wato mukan zama da shugabanninsu, Domin ba su tsari a rubuce.
Abubuwan da aka amince da su.
Na'am, domin kamar yadda ka faɗi, zahirin gaskiya akwai waɗanda suna zuwa suna yin abubuwa na wuce gona da iri wanda hankali ba zai ɗauka ba.
A ce Annabi ake mai hidima da sunan.
Na'am, saboda da yawa na sha bayani, na ce akwai da yawa waɗanda zaka ga su suna faɗin annabin ne, amma ba su tsaya suka duba rayuwar annabin suka ga me ya zo da shi ba. Kuma manufar maulidi shine mu koyi ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in aka je zaka ga ana karanta tarihin annabi ne da kissoshinsa, saboda ana son wai ka ɗauka darasi a cikin rayuwar annabi. Ba komai a cikin maulidi da wuce wannan.
Kamar maulidi na Majalisi kenan ko kuma maulidi na zagaye?
Ai duk abu ɗaya ne. Abin da yasa na ce abu ɗaya ne, in aka ɗauko tattakin, akwai manyan malamai da su kuma suna can filin taro. Wasu kuma malaman waɗanda suke cikin shauƙi sukan zuwa da abubuwan hawansu su ma su bi layin zagaye. Wasu kuma suna can. In aka kai, ai majalisi ake yi. Za a yi majalisi, za a karanta tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za a ci, za a sha, za a ɗan yi kyaututtuka. Kamar mu muna yin kyaututtuka, dan bana har da gasa ma muna da tsarin za mu gudanar na in islamiyu akan rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda mu ƙara nuna manufarmu akan muna kiran wannan maulidi ne domin a yi koyi da ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa muka shirya gasa ta musamman, na ɗaya da na biyu da na uku, da kyaututtuka da za a ba su, wanda in ka zo gurin ka gane shekara mai zuwa ba shirme muke so ka zo kai ba, ba kuma so muke ka zo da irin naka abin, irin naka tsarin daban ba. A'a, akwai tsarin da in ka bi za ka ribautu da wannan maulidin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A to ni abin da zan iya faɗi kusan anan shine, ko maulidi da ake shiryawa, ko a cikin hall ko a cikin anguwa na zaune guri ɗaya, to duk ire-iren wayannan mutanen za ka iya ka same su, saboda taro ne na al'umma. Kuma taron al'umma baka san iyakacin adadin mutanen da za su zo ba.
To amma kamar kuma kun san da irin wannan abubuwa, kuma wani matakai kuke ɗauka na ganin kila shekara mai zuwa irin raye-raye da aka gani ko sun wuce gona da iri, ko kaɗe-kaɗe da ake ganin sun wuce gona da iri, ko abubuwan da duk mutane da yawa wanda wasu malaman masu kan ja mai layi su ce bai ma halatta ba a yi shi baki da mi za ka ce game da wannan abubuwa?
To zahirin gaskiya, mu ire-iren wannan a nan Abuja, ire-iren wannan bai taɓa faruwa ba. Abin da ya sa kuwa na ce haka, gurin tashin, a wajen da za a tashi mabushin, muna taruwa kila awa 1, awa 2 ana jiran waɗanda za su gama zuwa. Duk wani abin da muka ga zai zo irin haka, muna aiki da jami'an tsaro. Akwai DSS, akwai police, akwai civil defense. Duk waɗannan hukumomin muna aiki tare da su. Da mun ga za ka zo da abin da zai bata mana suna, to za mu yi gaggawan kiranka a matsayinka na dan uwa musulmi. In kana ikirarin ahli ɗarika Tijjaniya ne, akwai mukaddamai a gurin, akwai shehunne a gurin. Za su kira ka, za su yi addressing ɗinka yadda ya dace. In ka ƙi ka ji, to ba tare mu ka zo ba. Za mu gama jami'an tsaro wannan baya tare da mu. Kuma wannan da muke yi, muna samun nasara sosai 100%. Domin kuwa gaskiya in muka kama hanya, duk ire-iren wannan abubuwan ana kula da su sosai, domin muna da kwamiti na security, wanda daga cikin kwamitin nan na security akwai wanda ba sa sa uniform, suna observing ne akan ire-iren waɗannan abubuwan domin su tsamo mutanen da kila za su bata mana suna irin haka. Amma a jihohi, saboda crowd, maybe za ga ire-iren haka na faruwa. Don ka kula, Abuja ma ba irin yawan al'umma sosai kamar irin sauran jihohi. Misali kamar Kano. Kano in suka ce za su yi, kila da yadda suke son su yi control he sun yi da gaske. Amma mu crowd din bai kai a ce mu ya gagare mu mun kasa control din shi ba. Har yanzu gaskiya taron bai fi ƙarfin mu ba a ce mun kasa control din shi. Duk wayannan abubuwa muna kaurace musu.
To kamar da ku kana magana shi maulidi na ahli ɗariƙar Tijjaniya, akwai ɗariƙoƙi daban-daban wanda su ma duk suna maulidi, kamar a ce na Ƙadiriya da sauran ɗariƙoƙi. Amma ɓangaren mazhabar Shi'a su ma suna maulidi. Me bambanci wa'annan maulidi da kuke? Kuma kowane cikin ku na halartar maulidin kowane, ko dan maulidin Tijjaniya ba zai halarci maulidin Kadiriya ba, na Kadiriya ba zai halarci na 'yan Shi'a ba, na Tijjaniya ba zai je maulidin 'yan Shi'a ba, ko duka kowa na zuwa maulidin kowane?
To ai Ai tun da aka ce maulidi, kamar yadda na gaya ma, maulidi yana da manufa. In dai manufar ta maulidin ce da gaske, za mu je, za ku zo.
Kwamanda, lokaci yayi, kafin ka ansa wannan tambaya za mu je hutu rabin lokaci. Shirin Afirka Gari Yawa ne ke zo kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja, inda muke tattauna da Murtala Muhammad Umar, kwamanda na ƙungiyar Fitiyanu ta 'yan agaji. Kafin shirin ya ci gaba, ku
da Foundation.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar.
Cewa da labar kamar dawowa a cikin shirin na Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zo mu kai tsaye daga gidan talabijin na Kaftan TV Hausa da ke nan birnin tarayya Abuja. Suna na Yahaya Hassan Iyatawa, ni ke gabatar da wannan shirya a wannan safiya ta Juma'a, kuma kai tsaye muna tare da Murtala Muhammad Umar, kwamanda na ƙungiyar First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria, wato ƙungiyar matasan musulmai da ke bada tallafi a Nigeria. Kwamanda Murtala Muhammad, muna maka barka dawa a cikin shirin.
Barkan mu da dawa.
To kwamanda, kai tsaye kafin mu ta yi, ka fara magana akan abin da ya shahi wato tsarin maulidi na kungiyoyi, kama ce na Tijjaniya, na Kadiriya, amma da mazhabar Shi'a, wanda su ne muka san suna gudanar da maulidi a cikin kungiyoyi na musulunci da muke da su a Najeriya. Me bambanta su, kuma kowane na halitta kowane koko dai?
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda na faɗi, maulidi sunan shi maulidi. Maulidi, kamar yadda na faɗi, yana koyar da ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan in ka je wajen maulidi za ka tarar da ba komai a cikinsa sai rayuwar annabi. To in har dai ya zama cewar wannan maulidin ake gudanarwa, to ai ba abin da zai hana mu je aji, saboda duk sunan shi maulidi. Kuma in ka je baka ganin saɓanin abin da ka sani a gurin maulidin, duk dai manufar iri ɗaya ne. Wato abin da yasa kake ji ina cewa ahli ɗarikar Tijjaniya, saboda mu wannan maulidi na zagaye ahli ɗarikar Tijjaniya ne ke shirya shi. To shi yasa amma
To ita kaɗai ke yin cikin ƙungiyoyi kamar a ce na Shi'a da na Kadiriya, ku kaɗai 'yan Tijjaniya ne kawai ke yin maulidin zagaye?
A Abuja dai mu kaɗai muke yi, ban san ma sauran jihohi ba, amma a Abuja mu kaɗai muke yi gaskiya. Shi yasa zaka ga a kusan gwamnati da jami'an tsaro ma sun riga sun sani, in lokaci yayi za su ce to me kuke, wani gudunmuwa kuke so mu baku? Sai mu ce to ga irin gudunmuwan da muke so, ga irin gudunmuwan da muke so ku ba mu wajen wannan maulidi, saboda sun riga sun san mu kaɗai ne masu shirya irin wannan program da mu ahalin ɗarikar Tijjaniya.
To kuna gayyato sauran 'yan ƙungiyoyi an da za a taru, koko dai ya ku ya ku ne kawai 'yan Tijjaniya?
Ai kamar yadda muka sani, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ilan nasu kafatan ne, shi zuwa ga mutane baki ɗaya ne. Kamar yanzu wannan program ɗin da muke shiryawa kan maulidi, wani program ɗin zai biya zo wajen maulidin, ana sanarwa a kafan jaridu, wani Sanarwan zai sa ya halarta wajen maulidin. So don haka in muka ce ana gayyatar duk masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kaga ko misali a dan Shi'a in ya ji wannan sanarwa an ce masoya Annabi, zai ce to ai namu ne, kila zan zo. Dan Kadiriya zai ji, zai ce namu ne, kila zan zo. Musulmi wanda misali bai da maza ba ya ce a ba ma wasa da mutuncin Annabi, mu ma za mu zo. To wannan shine dai.
To Dakta, a komanda, a gurguje, da kwai mabiya addinin Musulunci da manyan malamai daban-daban waɗanda ba su yadda ba da maulidi baki ɗaya, ba su yadda tsarin gudanarwar shi ba. Me yasa kake ganin, ko me zaka ce game da malaman da suke ganin ba su amince ba da gudanar da maulidi? Me ya janyo rarrabuwar kai kuma, kamar yadda su kansu malaman za su haɗu, za su sha wuri guda, bukukuwa za su haɗa su, ɗaurin aure zai haɗa su, tafiya jirgin sama ko ta mota zai haɗa su, su gaisa su yi komi, amma ba za ka gansu a wajen maulidi tare ba?
To alhamdulillah, dai wannan tambayan da kamun tambaya ce ta malamai. Kuma in ka duba
Kai ma ai almajirin malamai.
In ka duba za ka gani dan agaji ne, ko ba gaskiya ba? A iyakaci mu dai, domin ko wannan maulidin da muke shiryawa da izinin su muke shiryawa. Don komai za mu yi sai mun je mun zauna da su. Duk abin da ya zo sabanin addini, shari'a, za su ce ku bar kaza, ku yi kaza, saboda su ne alƙiblar mu, kuma su ne fitilar mu, su suke dora mu akan tsari.
su ke ɗora ku bisa
To shi yasa mu kuma sai mu tabbatar da wannan tsarin. To alhamdulillah, zahirin gaskiya wannan tambayar da kamun tambaya ce wadda an sha yi wa malamai ita ya fi a ƙirga, kuma kowane irin malami da irin amsan da yake bayarwa. Amma ƙarshe dai inda amsan tafi ƙarfi shine, mu a fahimtar mu shine, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wanda ya fi cancanta a yi masa komai kamar Annabi, domin Annabi ya muna komai, ya muna komai, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya so mu, ya so mu, ya so mu.
Al'ummar shi.
Mu al'ummarsa, sannan musamman mu 'yan baya da ba mu yi zamani da shi ba, domin ya gaya masa sahabbansa ce akwai al'umman da za su zo ba su ganni ba, ba su yi rayuwa da ni ba, amma in ka ce su ba da duk abin da suka mallaka a duniya domin su gani, za su bayar. Ya ce in ranku ya kai ku ce ina gaishe su. To wannan ya sa muke ganin cewar za ka ga gwamnati tana ware ranaku kashi daban-daban na hutu. Wata ranar in ka tsaya ka duba, ba komai cikinta sai fasikanci, amma za ka ga masu ranar sun fito sun nuna wannan rana. To in dai har misali fasiki zai iya fitowa ya nuna ma duniya shi fasiki ne, to me zai hana mu masoya Annabi mu nuna, mu jaddada ma duniya cewar san Annabin nan ba da wasa ba ne, domin waɗanda ba musulmai ba su gane cewar za ka iya taɓa kowa namu, za ka iya taɓa komai namu mu ƙyale ka, amma da zarar an ce Annabi, to ka sani cewar ɗaukar rai ne a wajen, domin ba ma wasa da martaban Annabi. To wannan ne ya sa muka ga in aka fito ana majalisi a duniya za ta ƙara gane cewar ba mu ɗauki Annabi da wasa ba. Na farko kenan. Na biyu, akwai ire-irenmu da ƙila ba mai karatu mai zurfi ba, domin za ka je wajen maulidin, za ka ji wani karatun da in littafi za ka bi sai ka yi shekara 50 baka kai gurin ba a karatu, amma za ka ji sa saboda malamai ne masana Allah, masana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suke zuwa suna yin karatuttuka kashi daban-daban. To sai muke ganin in aka tarin aka yi wannan karatun, to da yawa yan uwa ana ɗaukan wannan karatun. Sannan in aka haɗu aka ce misali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai kyauta ne, a cikin mutum 1000 sai an samu mutum uku da wannan nasihar za ta taɓa zuciyarsu, Za su ce Ya zama shi ma mai kyauta ne.
shi ma ya zama mai kyauta.
Kaga an ceto rayuwar mutum uku. In ka ƙara zuwa wani wajen, misali aka ce Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai tausayi ne, kila a cikin mutane 100 za a samu mutum biyu da za su ɗauka wannan ya zama ɗabi'a a rayuwarsu. An ci ribar wannan. Na uku shine shayarwa da ake cimaka kenan, misali abinci da ruwa da ake bayarwa domin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai tashi tun safe bai ci abinci ba, amma in ya je wajen maulidi zai samu abinci zai ci. Domin menene? Ana so a nuna ma duniya cewar shi Manzon Allah ba marowaci ba ne, shi ne shugaban masu kyauta duniya da lahira. To duk wanda ya zama masoyan Annabi ya zama dukiyarsa ba tashi ba ce, dukiyar shi ta masoya Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda yake mana kira akan mu haɗa kai al'ummarsa, mu so juna, ko wanda yake faɗi almuslimu aku muslim la yuzlimu, musulmi dan uwan musulmi ne, garka zalunce shi. To wannan shine manufar mu na a kira a zo. Sai muke ganin wanda suke kalubantar mu akan maulidi, ha kila da za su zo su san menene maulidin, to da za su daina kalubanta, saboda suna ɗaukan afuwan ma yaranmu na likitanci side effect, suna ɗaukan abin da suka gani Mai illa kawai sai su kalle shi, ba sa ɗaukan kuma alkhairi da abin da ake zuwa da shi wajen maulidin.
mai illa. Kana nufin sauran malamai da ba su yarda da gudanar da maulidi ba ko waɗanda ba su amince da yin maulidi ba suna kallon ɗaya ɓangare kawai na illolin da ke tattare da abubuwan da ake aikata?
Sosai sosai.
Ba a ganin sauran fa'idar shi.
Sosai, domin duk malamin da zaka ji ya majalisi akan maulidi, abin da zai fara kawo suka ne, maimakon ya fara faɗin menene ake a wajen maulidin. A aka faɗi abin da ake a wajen maulidin shine zai ba da a san daidai ake ko rashin daidai ake. Amma sai ka ji an ce ana kaza, ana kaza, har ya gama akan suka zai gama.
To kamar da kowace ƙungiya tana da hanyoyin samun kuɗin don dogaro da kai, kila ba sai ta yi roƙo ba, ko da za ta yi mai tallafin ba kowane lokaci ba, ko kuma don gudanar da ayyuka na cikin gida. Ko wannan ƙungiya ta First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria da kuka samar da ita, wani hanyoyi ne kuke bi don ganin kun samu kuɗi na cikin gida?
To alhamdulillah, muna da hanyoyi kashi daban-daban. Wannan ƙungiya, kamar da na gaya ma, tana da rijista da ƙasa. Wannan rijista da ƙasan ne ba mu daman da yawan 'yan agajinmu mukan neman musu aiki a gwamnatance, kuma Allah yana sa muna samu cikin sauƙi. Duk wanda ya zama yana aiki a ƙungiyar, ba wani harajin da ake ɗora maka don ƙungiya ta neman maka aiki a ce sai ka biya, amma muna sa zamanin ka juyo ka kalla ƙungiyar a lokacin da Allah ya kai ka wani mataki na rayuwa. Sannan akwai abubuwan hawa irin su keke napep, irin su mashina da ƙungiya ke siya tana ba membobinta domin su rinka aiki suna neman abincin da za su ci, kuma su ajiye ma ƙungiya wani abu. Shi yasa ka ji a ɗazu na ce maka ita wannan ƙungiyar manufanta shine ta raya ruhin matasa, domin a iya fahimta na shine yau ko haɗa kanmu muka yi muka ce mu taimaki juna, mun yi agaji. Balantana za mu fita, za mu taya jami'an tsaro aiki, ma'aikatan lafiya za mu taya su aiki, za mu je airport kam lokacin tashin alhazai za mu taya su aiki. Ayyuka dai suna nan, masallatan Juma'a, masallatan Idi, wajen majalisi, duk ire-iren wannan abubuwan suna nan daban. To sai zama cewar da yawan ƙungiyoyin agaji sun fi kallon wayancan abubuwan a je a yi aikin, ba a cika kallon ya za a yi wanda yake cikin tafiyar ba a raya ruhinsa. To shi yasa mu kuma mu yi wasa da wannan ba, mun ɗauka wannan da girma. Ya zami ya zama cewar duk wanda yake cikin wannan ƙungiya, bayan ƙungiyar ta tsaya da kafanta, shi ma ya zama cewar yau da danginsa da 'yan uwansa da abokan arziki su gane cewar wannan tafiyar da yake ba wahalar banza yake ba. Domin mun sani ana gaya muna tun muna yara, in ka sa nufin dan agaji ka fita a unguwa ka ji ana cewa kaga wani dan wahala, wai shi dan agaji ba biyan ku ake ba.
Duk ire wannan a cikin abokanai akwai su da yawa. A cikin yan uwa akwai wanda za su rinka jin haushinka da zaran ka sa uniform ɗin agaji, saboda ana ganin ka ɗauka rayuwarka ka ba agaji.
Sai baka da aikin yi.
Baka da aikin yi, shi yasa kake agaji. In kana da aikin kuma ya ce kai yanzu da aikin yin ka zaka zo kana yin agaji. To ran da kuma agajin ya shirya wani babban abu da kila danginka ba za su iya maka ba suka yi, kaga wannan zuri'ar gaba ɗaya an koya musu wata, an dasa musu wata aya da gaban zai ga yan agaji za su girmama su, saboda agajin baya da na yanzu ya bambanta. A baya duk inda aka dan agaji ana ɗauka maroƙi ne, ya zo ne a taimaka masa. A hanya an ka tsaya sai gaba a san tsayawa, saboda ana tsammanin dan agajin ya tsaya, aka tsaya alfarma zai nema. In aka je wajen taro sai ka ji an ce abinci ke kai yan agaji. To misali yanzu kamar ni ma'aikacin lafiya ne, ina aiki a ma'aikata, ina samun dan kuɗi na ₦10, ₦20 na kashewa. Ya za in tsaya jiran sai wani ya ba ₦10, ₦20? Ai ba zai yi ba, sai dai in cire kuɗin ajihuna ita ƙungiyar in hidimta mata.
To komanda, a ƙarshe ka ce kai masanin harkokin kimiyya haɗa magunguna ne a Najeriya. Ka kalli baki da yanayin tsarin kiwon lafiya na Najeriya. Al'ummar da dama suna kokawa abubuwa sun taɓarɓare, sun lalace, magunguna da kuke haɗa ko kuke sanin sun yi tsada, ba su da talakawa a Najeriya. Ka yarda da cewa tsarin kiwon lafiya na Najeriya ya rogaje, ya rushe, bai tafiya kan layi?
To afuwan, duk da ban so kamun wannan tambayan ba, na so in akwai wannan wata rana a gayyato ni yan sa rigar mu ta Ta likitoci, in zauna kila zan fi balance in ansa tambayar yadda ya kamata Tunda kamar yanzu na ga maudu'in maulidi muka zo.
Ta yan agaji. Amma dai kan kiwon lafiya. To ai a taƙaice dakta, a ni ko dakta komanda, ni da dakta din ne. Ai duk rigar yanzu haka ka sa rigar ne kuma kana tunanin wancan aikin naka, kuma a cikin wannan aikin kana taimaka ma ƙungiyar da wannan ɓangaren ilimi da kake da shi na kimiyya haɗa magunguna. Ya hakan da tsarin kiwon mu don mu samu wani abu daga cikin ɓangaren ka banda agaji, kuma mu ji yanayin kiwon lafiya hakan da ƙasa.
To wannan zan ma a gurguje ne a taƙaice, saboda kamar yadda na gaya ma, in dama ta ba da na zo zan yi. Kamar magana da kai akan yanayin yadda magunguna suka yi tsada, za ka ga majinyaci a asibiti ga shi yana kwance amma ba kuɗin da za a sai magani. Ba kuma kila ba kuɗin ba ne kwata-kwata, ƙarancin kuɗin bai kai a samu maganin ba.
Saboda shi kanshi maganin kuma ba kuɗin shi irin na jiya ake sayan shi yau.
Eh, to ai wannan kuma kowa ya sani, kowa ya san halin yau da ake ciki. Amma dai a gurguje abin da nake so kila in dan wayan ma al'umma da kai a kai da kai a nan shine, kamar yadda muka sani, akwai da yawa kamfanonin magunguna wanda yanzu ba sa Najeriya saboda yanayin rayuwar ƙasar.
Tsarin gudanar da kasuwanci na Najeriya.
Tsarin kasuwancin su wanda Sun bar ƙasar.
ya sa sun tattara kuma tsohon sun bar ƙasar.
Misali, akwai kamfanin GSK, wanda kamfani ne da duniya ta sani, suna buga manya-manyan magunguna.
Sun shahara wajen magani mai inganci.
In dai magani ne da ya gawurta ko kuma kana neman branded, domin akwai branded, akwai unbranded.
Sabon magani.
Branded shine ya zama kamfanin da suka fara buga magani na farko a duniya. Misali, afuwan, zan iya shi yasa na ce da wancan rigar ce.
Ai za a samu tallafi.
To misali kamar Ampiclox, wannan shine common drug da kusan kowa ya sani. Za ka ji ana cewa akwai ƙarami, akwai babba, wato da Beecham da ordinary Ampiclox. Abinda mutane har yanzu ba su sani ba shine da ordinary Ampiclox da Beecham duk abu ɗaya ne, domin za ka duba combination ɗinsu da milligram ɗinsu, duk abu ɗaya ne. Amma shi Beecham kamfanin GSK suka yi shi, su ne suka fara buga Ampiclox a duniya. To duk wani kamfanin da zai buga ba zai iya bashi full name na Ampiclox ba, sai dai kaga Rich Close, Jawa Close. Za a kare da close ɗin, amma farko ba zai zama Ampiclox ba. To su ne muke kira unbranded. To shi wancan babban kamfanin da ya fara buga maganin yana ƙoƙarin maintaining darajar sha'idan duniya. Zai buga magani jabu ba, misali, ba zai buga magani jabu ba.
Shi ne
Sannan yadda yake yin shi da inganci tun farko, zai ƙoƙarin ya tabbatar da ci gaba da yin shi da inganci saboda duniya ta san shi ke buga maganin.
Kamfanin GSK.
Misali, wannan misali ne nake kawa. Ai su GSK su ne na kama a matsayin misali, sun bar Najeriya. Akwai kamfanona da suka bar Najeriya na magani, wanda lokacin da GSK suka bar Najeriya last year, Eh, akwai maganin da ake siya ₦9,000, amma sai da ta kai ta kawo maganin ya yi scarce, babu shi a Najeriya.
Shekarar ta wuce.
Kuma magani ne wanda da yawan likita, in dai kwayan cuta ta infection ta kai wani bagire ko ta yawa a cikin mutum sosai, to shi ne likita zai ma prescribing akan ka je ka siya. Amma maganin ya ɗauke kusan wata 5 babu shi. Ba maganan ma kuɗi ake yi ba, babu maganin ne, saboda sun koma ga su ba su fara ma nazarin ya za su fara turo ma Najeriya magani ba.
Sun koma ƙasar su ba su
Sun kwashe, sun bar Najeriya, sun bar Najeriya. To wannan dalilin da ya sa da maganin ya dawo abun 9,000, amma yanzu wani gurin zaka same shi 25,000.
Ya linka kuɗin shi har ya kara.
Ya linka har ya kara. To bayanan da yana da yawa kan ɓangaren lafiya.
To kamar irin tsarin rashin kyakkyawan yanayi ne yasa suka tattara kayan suka bar Najeriya.
To kai haƙuri, kuma maudu'in maulidi.
To dakta, ai lokaci ya je ƙarshe, dole za mu ji abubuwan da zaka banda agaji, kuma wani tallafi zaka ba kasa baki ɗaya, banda First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria. Ƙasa baki ɗaya ana kuka, ana cikin tsadar rayuwa da ba a taba gani ba, dakta. Me za ka ce, me ya jawo kake ganin ƙasar nan ta faɗa cikin wannan mummunan tsadar rayuwa da kullum mutane suna korafi kai, kuma kana ganin canji a ƙasa da ganin ka?
To, kamar yadda na gaya ma ɗazu.
To kuma da ai lokaci dole mu samu wani abu mu riƙe banda first aid kawai. Mu ji za ka iya tallafa ma ƙasa baki ɗaya da shi, kila ka faɗi abin da ba mu sani.
Gaskiya ne. To ni dai gaskiya abin da zan iya faɗi guda ɗaya ne, shine shawara kawai zan iya ba 'yan ƙasa. Shawaran da zan ba 'yan ƙasa ko shine, lokaci ya zo da ya kamata mu gane ba abin riƙewa sai Allah da Annabi. Wannan shine abin da ya rage a ƙasar nan.
Ko da babu kyakkyawan shugabanci mai kyau ga ƙasar ka inda
To ai duk wani shugaba bayan Allah ne. In ka riƙe Allah, da yawa malamai suna gaya mana, in ka riƙe Allah, duk abin da kake ganin shi da girma, Allah zai kawo mashi kashi gidan sauƙi. Amma yau in ka ce ka riƙe wani, sai Allah baka da wani. Kuma mun san yan adam mu ajizai ne. To in har zai zama mun riƙe Allah, mun riƙe Annabi, muna zikiri, muna salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ina tabbatar maka da cewar insha Allahu duk yanayin yanda ake ciki, Allah ba zai hana ka abin da za ka yi na rayuwarka ba. Misali, maulidin da muke shiryawa, filin da muke kamawa haya, shekaran da ya gabata 700,000 aka ba mu filin, amma yanzu miliyan 1 muka karɓa. Ana cikin tsadar rayuwa. Sannan shi karan kanshi wannan maulidi, ka sani fa ba wata ƙungiya ko gwamnati da take kawo mana tallafin kuɗi da ya kai naira miliyan 1, ba ma miliyan 1 ba, ba ma wata ƙungiyar da take tallafa mana. Mu ɗin nan da kake gani cikin fararen kaya, da mu da ɓangaren ulama malamai, mu ne kawo ₦10, kawo ₦20, ya mi asusu mu aji, saboda ba mu ɗauka soyayyar Annabi da wasa ba. Sai mu ta shiri, mu ta shiri, mu ta shiri, wanda ko iyakacin abin da za a ci wajen, inda za ka duba ko fiyota za a siya, ba garamin fiyota za a siya ba da za a ba al'umma. Kuma duk da haka mu samu raran kuɗin da za mu aje duba ga yanayin, sai mu ce to ya kamata akwai bayan Allah da za a tallafa muwa. Shekarun baya muna tara gajiyayyu ne, irin guragu, makafi, a ba su atamfofi da ya diddika da shaddodi, har keken ɗinki akwai shekarar da aka bayar. To sai ya zama cewar banan muna so ya zama an yi wannan muƙabalar domin maganar mu ta baya ta ɗazu, mu ƙara tsaftace maulidin, a gane gafan manufar maulidin.
To dakta, kamar tuna da za mu dawo kan maulidi a tambaya ta ƙarshe, amma sai mun ji daga gare ka. Ka yi karatu kuma kana cikin birnin Abuja, kana ganin yanayin tsari da shugabanci demokuraɗiyyar da muke kai a Najeriya. Kai matashi ne, kana son ka ga yanayi ya yi kyau, 'yan baya sun samu rolaki, sun je makaranta, wasu sun zo sun zama pharmacist, sun yi karatun kimiyya haɗa magunguna kamar yadda ka samu. Kila sadda ka yi registration bai 100,000 ba, yanzu kuma kila za a ce a kawo ko 300,000. Ya haka yanayin shugabanci Da demokuraɗiyyar da muke kai a Najeriya za ta ba 'yan baya dama su iya samun walwala su zama kamar ka pharmacist kuma kwamanda na 'yan agaji?
To, Malam Yaya, a zahirin gaskiya, kamar yadda na gaya maka ɗazu ne, in ka riƙe Annabi za ka samu. In ka riƙe Allah da Annabi za ka samu.
Za ka zama kwamanda kuma za ka zama pharmacist.
Duk za ka Ai shi muka riƙe muka kawo wannan matakin.
To kwamanda, a ƙarshe,
In ka riƙe Allah da Annabi, duk wannan za ka samu insha Allah.
Tsare-tsaren gudanarwa sun sha bamban baki ɗaya da birnin tarayya da kuma sauran jihohi, tun daga yanayin kila ko girman gari da yanayin tituna da yanayin expenses, yanayin kuɗin da za a kashe da sauransu. Ya hake za ka iya kwatanta yanayin tsare-tsaren da kuke na gudanar da wannan maulidi za ku yi na zagaye da za a yi tun daga unguwar Mabushi da ke birnin Abuja har zuwa ƙin National Stadium da kuma babban masallaci na ƙasa, National Mosque? Ya hake ganin bambance?
National Stadium ne.
National Stadium. Ba za ku je babban masallaci ba kenan?
A'a, National Stadium muke.
Ya ka oke, babban filin wasa na ƙasa.
Na ƙasa.
To ya kake kallon wannan tsari? Ya ba sha bamban kuma da sauran jihohi?
To alhamdulillah, kamar yadda na faɗi shine dai zan ƙara ta'aliki a kai, dan da na so in zo wajen ka rige ni. In ka duba duk matsin rayuwar nan da ake ciki, duk matsin rayuwar nan da ake ciki, za ga masoyin Annabi yana cikin walwala. A ƙasar nan yanzu ba wanda zai ce bai san halin da ake ciki ba.
Amma dakta, Ni ma zan dan shiga gonan malamai.
Misali.
Ka san an ce ku ji tsoron wata fitina wanda in ta zo ba wanda ya jawo ta kaɗai za ta saba ba, har kowa da kasan baki ɗaya kowa tana iya shafa. Ba gani kila ko in kana so mu koma can ana iya shigowa yanayin da ko ka riƙe Annabi, in wani ya jawo matsala za ta same ka kamar
Mu abin da muka fahimta shine in muka riƙe Annabi, matsala ta zo ta same mu a cikin soyayyar Annabi, alhamdulillah. Mu dama abin da muke fata mu mutu muna son Annabi. Ko da ta zo annobar ta tafi da mu a cikin soyayyar Annabi. Ai shawarar da na ba 'yan Najeriya na ce mu riƙe Allah da Annabi shine in ƙasar baka samu abin da kake so ba, to a lahira ka samu abin da kake so.
Ko ya ne in ka kwanta dama.
Yau za ka ce akwai wani sakamako da za ka samu ba. To shi yasa na bada wannan shawara, in ka zama mai salatin Annabi, ko da yau annobar ta zo za ta fi da kai, kana cikin salatin Annabi, kana cikin hidimta ma addini, to yan uwanka ma za su samu natsuwa. Yan uwanka za su samu natsuwa. Me natsuwa? Shine ana kyautata maka tsammanin ka dace.
Ka mutu tafarki.
Eh, sabanin wanda zaka ga duk da halin da ƙasar ke ciki ba su bar Ta asa ba, su kamar ma suna fa cikin yanayin, don wani ma sai ya zo ya bara zai samu kuɗin da zai je sha giya, wani sai ya bara zai samu kuɗin da zai je sha sigari.
ta asa ba.
Ana cikin yanayin. To ka gani, amma da a ce ba wannan suke ba, Annabi suka riƙe, kana zaune za a zo a kawo maka. Wannan shi ne.
To a madadin shi kwamanda na ƙungiyar First Aid Foundation of Young Muslim Nigeria, Kwamanda Murtala Muhammad Umar na birnin Abuja da muka kasance tare da shi, ni Yahya Hassan Iya tare na jagoranci wannan shiri ke cewa mu yi lafiya. Ku dakace mu, za mu ji ga ɓangaren mu na kanan jaridu, muna dawo.